Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da uwar haka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilimantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas. Masu kallo, da wannan za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na yau. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke ilmantarwa, nishaɗantarwa tare da faɗakantarwa, sannan mukan kawo muku waƙoƙi masu ma'ana da ban dariya da kuma nishaɗantarwa.
Kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin na ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 10. Za ku iya ganin maimaicin mu da ƙarfe 5 har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Ku je ko ina, ku tsaya dab da akwatin talabijin ɗinku inda za ku ga jerin shirye-shiryen da za mu kawo muku da tattaunawa da za mu yi da kuma waƙoƙi da za mu sa muku don nishaɗi. Barka da safiya.
Barka da safiya Aisha, an tashi lafiya?
Lafiya Gashi nan muna ciki.
Ya gida, ya gajiya? To masha Allah.
Yau take Talata, a koda yaushe muka fara gaya ma masu kallo abubuwan da muke tafe da shi kafin mu shiga cikin shirye-shiryen. Yau take Talata, mukan fara buɗe shirin da tattaunawa da fashin baƙi.
Inna Lukman Abubakar ke tattaunawa tare da baƙinsa akan maudu'in da ya shafi ƙasa, tsaro da kuma sauransu.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku lafiyarmu.
Lafiyarmu inda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar shahararru 10.
Shahararru 10 wannan Muhammad Sani Adam ke kawo mana fina-finai 10 wanda suka shahara a fagen fina-finan Hausa.
Sai kuma mu ƙarƙare da wato labaran wasanni.
Labarun wasanni inda Al'amin Ibrahim ke shiga lungu da saƙo domin jiyo muna labarin wasannin abubuwan da suka faru a cikin harkan wasanni.
Duka-duka kenan abubuwan da muke tafe da shi a yau take Talata, da wa'innan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu wato na Barka da Safiya. Amma kafin nan ina da ɗan wani tsokaci kaɗan kafin mu shiga cikin shirye-shiryenmu gadan-gadan. Ga mutane masu taimakon ɗan adam, ko kuma nakan ce kakan taimaka ma mutum ka riƙe shi ya zamto naka kamar tamkar naka, kuma kana son idan ya girma ya biya maka buƙatunka daidai da abin da ka yi. Kar ka manta, duk wanda ka taimaka ma ba lallai ya taimaka maka ba daga baya ba, kuma kar ka sa a ranka wanda ka kyautata ma ba zai taɓa kyautata maka a rayuwa ba. Kaɗan daga cikinsu ne suke duba ga halin abubuwan da suka maka musu har su biya maka buƙatunka. Amma kar ku saka komai a cikin ranku ko kuma ku ɗauki abin da kuka ma wani wannan mutumin zai kyautata maka.
Gaskiya ne Aisha.
Salisu, kamar kullum kaga shirinmu abubuwan da muke tafe da shi na abubuwan da za mu kama masu kallo da kuma sauran abubuwan da za mu shiga. A yau dai ina son mu ɗan tattauna ko kuma mu yi magana akan abubuwa na rayuwa, duk da kullum akan rayuwar da muke. Ga magana da ake ta yi, gwamnati ta kawo tallafi a kayan abinci wanda za a raba ma mutane gida da gida da sauransu, da kuma ƙalubalen da su ma mutane suke ciki a wannan yanayi. Ka san an tafi wasu mata sun fito sun yi yajin aiki saboda zancen yunwa da yayi yawa Da tsadar rayuwa.
da tsadar rayuwa.
In ka tuna akwai garuruwa da yawa wanda suka ƙi fita suka fito suna ta wannan abubuwan. To a irin wannan yanayin ne gwamnati ta ga ya dace ta kawo shinkafa da kayan abinci a raba ma mutane, wanda har ta kai ga an ce an kawo motoci wato ton 2,000 na shinkafa na masu wato tallafa aikin gona wanda suka bayar, wanda ita gwamnati ta ba da 1,800 da wani abu ɗan kai a kai saboda su ma su taimaka. So a irin wa'innan abubuwan da ke faruwa, so ban san ya za a yi ba, duk da dai an ce an kafa wani kwamiti na raba kayan abincin da za a yi kuma a taimaka ma mutane. Ni a ganina, kana ganin wannan abin da aka yi cewa wai a raba ma mutane wanda suke da neman abu, wai a raba musu wa'innan kayan abincin za su samu sauƙin rayuwa? Ko kuma kana ganin cewa da a yi wannan abun me ya kamata gwamnati ya kamata ta saukar da kayan abinci ko kuma ta fito da wani tsari wanda za a samu sauƙi na rayuwa? Wasu ɗin a social media da suke faɗa suke cewa su ba su ga dalilin da gwamnati za ta ce ta kawo abinci ta raba wa mutane ba, saboda ƙasa Najeriya tana da girma, tana da yawa, gida-gida za a ba a raba, kwanuka nawa zai ishe mutum? To yanzu in aka raba wannan kayan abincin wannan watan, wannan watan wa zai ba su kayan abincin?
Duk da duba ga cewa su suna ganin cewa sun kafa kwamiti ɗin nan wanda aka ce kuma kowa da kowa zai samu shinkafan nan. Akwai lokacin da aka yi COVID-19, wato ciwon nan da aka zo aka dinga yunwa ta addabi mutane da sauransu, wanda aka ce an yi ba da tallafi ma mutane talakawa wanda kowa zai samu. Ka san irin gwagwarmayar da aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Wasu kayan abincin ma duk an sace, wasu ma da ka gani cewa an ɓoɓɓoye saboda batun cewa ni in ni shugaba ne za a bani da yawa, ba duka ba zan bayar ba, zan raba biyu ne, kaɗan zan fitar da shi wanda zan raba ma jama'a. Sauran kuma ya zama nawa.
Sauran ki riƙe.
Kana ganin irin wannan abun ba zai faru a wannan yanayin ba, duk da dai an ce an kafa wannan kwamiti, shi ma a wancan karon kwamiti aka kafa irin wannan?
Wato Aisha, an ce a rashin uwa ake uwar ɗaki.
Haka ne.
Ba za mu ce wannan salo da gwamnati ta yi yunƙurin yi ba ba mai kyau ba ne. To amma abin da ya kamata mu duba a nan shine ɗan Najeriya ba wai ka ɗauki, mafi yawanci ma Bahaushe na cewa kar ka koya min, kar ka ɗauki kifi ka bani, ka nuna min hanyar da zan bi in kama kifin. Sabida yau in ka bani, gobe ba za ka bani ba. Amma in ka je ka nuna min hanyar da zan je in kama kifi, to gobe ko baka nan ni zan je in kama da kaina.
Haka ne.
To wannan rabon shinkafa ko kuma kayan abinci da ake tunanin za a yi ma al'umma domin wannan rage wannan raɗaɗi da aka shiga na wannan tsadar rayuwa da kuma babun nan. Aisha, ina tunanin duk yanda gwamnati ta kai da ta yi adalci wajen raba kayan nan, a cikin kaso 100, kaso 30 ba lallai ma kaso 30 su samu wannan kayan abincin ba, idan kin duba yawan da Najeriya ke da shi, sannan kuma irin yawan kayayyakin da aka ce za a raba. So abu na biyu kuma shine ita ƙasar ba wai kayan abinci ake buƙata ba. Aisha, yanzu misali da a ce gwamnati za ta yi wani abu guda ɗaya, musamman menene ya fi aka fi amfani da shi a ƙasa, mu ce shinkafa da masara. Sai gwamnati ta zamanto ta sa wani tallafi, duk da ta janye tallafin mai, ta saka wani tallafi a harkar shinkafa ko masara. Idan ta saka, misali yanzu ana siyan shinkafa wajen naira 80,000 ko 70,000 da wani abu, sai zamanto gwamnati ta sa tallafi, abin nan ya dawo irin 40,000. To kin ga Aisha, za a samu sauƙi na rayuwa fiye da a ce wai gwamnati ta ce wai duk irin kwamitin da ta sa, ai dama gwamnati ta saba raba kayan abinci da wannan kwamitin, amma kar ki manta kamar yadda kika ce lokacin COVID-19 ƙarshe mutane ke zuwa suna fasa shaguna suna ɗau ana ɗiba da kansu, saboda me?
Na rayuwa. Ana ɗiban kayan abincin nan.
Jihohi da dama mun san jihohi sun kai 10 wanda ko taliya ɗaya ba su raba ba, kuma gwamnati ta ba da. So don haka Aisha, wannan kwamitin ma da gwamnati ta naɗa domin ganin cewa an raba kayan abincin nan, aiki ne kawai za a irin na da, babu yanda za a yi kayan abincin nan su je.
Har ka tuna min akwai wani magana da wasu da suka yi a kwanan nan wanda a garin Kano ne abin nan ya faru.
Na'am.
Wanda mutum ne ya zo neman abu a wajen, yana cewa don Allah ka taimaka min, suna cin abinci ne restaurant, don Allah ka taimaka min da abinci. Wani ya ɗauko kuɗi ya bashi, ya ce malam, ba kuɗin nake so ba, abincin nake so na ci.
Shi ba kuɗin.
To ka san wannan abin da ya janyo har ya ce ba kuɗin, saboda duk darajan kuɗin ba, kuɗin ba shi da daraja ne.
Ƙwarai kuwa.
Wanda idan duk kuɗin, yawan kuɗin da zai ɗauka ya bashi, ba abin da zai yi masa.
Ba zai gamsar da shi ba.
Shi kwata-kwata yana ganin abincin nan shi ya fi so fiye da wannan. Kana ganin wannan tunanin mutanen shi ne ya kai ga gwamnati ta ce to bari ta raba abinci gida-gida a wannan. Ta wani ɓangaren kenan na bi wannan.
Na'am.
Sai kuma muka duba kuma cewa idan baka manta ba, rayuwa duk ta canza.
Ƙwarai kuwa.
Wanda gwamnati ba ta taimakon mutane ga abin da suke da shi da kuma baiwar da mu Allah ya ba mu a ƙasarmu Najeriya. Ya kamata a dinga duba irin wannan yanayi. Saboda ba ma ɗaukaka abin da muke da shi. To ka kalli wani ɗan Italy ko kuma ɗan wani ƙasa ya zo ya sai fata a garinmu wanda mu muna da shi ila abadan, amma mu ba mu san yadda za mu tsara ba. Da zarar ɗan ƙasa ya fara takalmi za a ce wannan ba designer ba ne, bari in je na siyo na ƙasar waje.
Wato
Balle su ɗin a nan suke zuwa suke siyan fatan su je su yi takalmin nan. To irin wa'innan yanayi da ka yi magana, kamata yayi gwamnati ta duba sana'o'in mutane, ta duba menene ya kamata a yi, kuma menene ni a ganina don ka raba abinci ba abu ba ne. Saboda gobe in ka raba me kake ganin zai gobe zai faru da su?
Gobe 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 mai mutane wato
Ya kamata a ce kayan abinci an rage su iya sauƙi.
Yawwa.
Da kuma abubuwa na sana'a wanda ya kamata gwamnati ta tashi tsayin daka ta ɗaukaka kuma ta sa wato mutane daban, ƙungiya-ƙungiya wanda su kansu za a samar ma mutane wato sana'o'i. Kamar irin wannan sana'ar Idan ka tara wani ƙungiya ka ce to kana son a maka kaza kaza da kaza, ai ka gani ka haɗa mutane su samu aikin yi, kuma talauci zai ragu, wasu abubuwa da yawa zai ragu a ƙasar nan namu.
Wato Aisha, abin da kamar magana ta ta farko dai shine ka koya ma mutum sana'a fiye da duk abin da gwamnati za ta yi yanzu.
sana'a
Ba za mu ce ba a so ba, sabida aka ce duk mutumin da ruwa ya kai mai wuya ko takobi ka duk mutumin da ruwa ya ci ko takobi ka miƙa masa zai kama. To yanzu muna cikin yanayi ne wanda muna cikin tsaka mai wahala, talaka yana cikin ruwa, takobi aka miƙa masa yanzu zai kama. So don haka duk irin agajin da gwamnati za ta yi yanzu ana buƙata. To amma Aisha, abin da zai iya cire ƙasar nan a cikin irin wannan yanayi shine na farko, kamar yadda muka kalli bidiyon nan, ya kamata a ce gwamnati ta mai da hankali wurin ɗaga ƙananan sana'o'i. Ƙananan sana'o'in nan da muke renawa, idan har gwamnati ta tallafa an ɗaga su, to za ki ga mafi yawanci rayuwa ko da ta yi tsada ɗan adam ba zai gani ba sosai. To amma masu ƙananan sana'o'in nan ba sa da wani abin yi, an maida ƙananan sana'o'i kamar ba ma sana'a ba. Mutane ne suna da damar da za su yi abu. Yanzu kamar yadda ambata, takalmi ne mutum zai iya yi, amma idan ya yi shi gashi ba za a gan shi mai kyau da quality, amma da an duba an ga cewa a to wannan ai ba wani kamfani ba ne babba, ko kuma wannan ba a san shi ba, sai ga an ƙi siya. Amma misali da za ka je waje, kuma wajen da za ka je duk mutane ire-iren wa'annan mutanen namu su ne suke yi. To amma za ga ka siyo shi da daraja, shi yasa za ga ma dala tana tsada. Amma in har duk abubuwan da za a yi misali muna iya yin sa a nan, to ina tabbatar miki da abubuwa za su sauko kuma gwamnati za ta samu sauƙi.
Ina ganin rashin packaging ne da ba ma yi a packaging kaya yadda mutum zai gani ya yi sha'awansa, ɗaya kenan. Na biyu, idan ka je ƙasashen ne, ka je ƙasashen ka ga inda ake takalma, sai ka ga cewa duk ɗaya ne.
sai ya baka sha'awa.
A nan da can duk ɗaya ne, abin da ya bambanta shine ƙaton gini da kake gani da kuma wasu ƙayatar da abubuwan da ya kamata.
Da ƙayatar da
Sai dai mu ce gwamnati, muna roƙon gwamnati ta yi wani abu akan sana'o'in da mutane ke yi, kuma ta taimaka wajen yin dabaran yadda za a sauke kayan abinci. Duk da dai na san shugaba ya yi, shugaba wato Tinubu ya yi wani meeting wanda ya ce yana roƙon 'yan kasuwa su rage kayan abinci ƙasa, ba don komai ba don kowa ya samu ya yi. To ina ganin ga irin waɗannan abubuwa da ya yi meeting, kuma ina ganin a nan za a ci sauƙin abin, muna fatan haka.
Allah ya sa.
Kar ku manta za ku iya kallon mu a koda yaushe daga ranar Litinin har zuwa Juma'a da ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 10, kuma maimaici mukan saka muku da ƙarfe 5 har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayar salulan ku inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku kalle mu a www.farinwata.ng, shi ma za ku kalle mu kai tsaye a cikin wato yanar gizo-gizo. A madadin abokan aiki na wanda suka ɗauki wannan shirin, musamman Muhammad Hassan da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na gabatar tare da abokin aiki muke ce muku
Salisu Ibrahim Gadas barka da safiya.
Farin wata sha kallo.